Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wadda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soya YouTube channel. Muna cikin littafin nan ne mai suna Ni'imar Allah wanda muke kawo muku, wallafar Safna Aliyu. Masu sauraron mu, idan ba ku shagala ba, a episode ɗin da ya gabata mun tsaya ne inda Anwar ya samu nasarar kashe wannan macijiyar, sannan kuma yarinyar sarkin garin ta kamu da sansa, sannan kuma a can gida iyayensa suna ta addu'a dangane da wanda suka yi koke-koke na rashin sa. A can kuma ɓangaren Hisham ya samu nasarar kashe dakarun da ke ƙoƙarin cutar wata yarinya a yayin da ya tafi da ita, ta ce kuma za ta ba shi labarin wace ce ita. Ku biyo ni don jin yadda za ta kaya. Baki ɗaya miƙewa suka yi suna kallon Anwar cike da mamaki, musamman Abdallah da ya san Anwar makaho ne. Na tsawon lokaci aka rasa mai magana cikinsu. Cike da ƙunar rai Sarki Jaj ya umarci baradansa da su hallaka Anwar. Ba tare da ɓata lokaci ba suka nufi Anwar. Artabu mai tsanani aka yi tsakanin Anwar da baradan Jaj. Kusan lokaci mai tsawo aka ɗauka suna gwabzawa faɗa, sai da ya kai Anwar nauyin gatarin farin ƙarfen da ke hannunsa yake ji don ya galabaita, ga yunwa da ƙishin ruwa da ke addabarsa. Wani barde ne ya zago ta bayansa ya ɗinƙulo hannunsa iya ƙarfinsa ya sakar wa Anwar naushi a baya. Taga-taga Anwar ya tafi kamar zai faɗi, ganin haka ya sa baradan suka rufan mai da niyyar halaka shi. Naina da ke zaune tana zubar da ƙwalla ba ta san lokacin da ta kai gabansu ba. Zara takobi daga jikin ɗaya daga cikinsu ba tare da ɓata lokaci ba ta hau sararsu ba ji ba gani. Kowa da ke gurin baki buɗe suke kallonta, gashi babu damar hana ta don kowa tun tana ƙaramarta idan tana yaƙi ko wasa da takobi babu wanda ya isa ya hana ta. Don haka suka saka mata ido har sai da ta halaka baradai 10. Nishi take kamar wacce ta yi gudun fanfalaki, gyara murya ta ta ce, "Shin ku wasu irin azzalumai ne marasa tausayi? Shin abin da muke shirin aikata ga wannan bawan ya dace kenan? Shin ba mu ke roƙon ranar da za mu ga ƙarshen wannan macijiyar ba? To gashi ya zo amma kuna so ku kashe shi, shin kun yi adalci kenan? Ku sani ba zan lamunta ba, duk wanda ya yi ƙwaƙƙwaran cutar da shi ta kowane hanya to fa sai na ƙarar da danginsa gabaki ɗaya." Wani dakare ta kalla ta ce, "Maza a shigo da shi fada." Jiki na rawa suka ɗauki Anwar. Ba su tsaya ko ina ba sai cikin fada, tuni har mai magani ya iso, sai da ya dudduba inda ya rauni sannan ya saka masa magani. Bayan an gama, Anwar ko cikakkiyar mintuna 5 bai yi ba, barci ya ɗauke shi. Sarki Jaj kuwa har wani tsuma yake tsabar yadda ransa ya ɓaci da hukuncinsa. Gimbiya Naina ta sa ƙafa ta shure saboda wani ƙasƙantaccen bawa kuma a gaban jama'a. Tashi ya shiga fada zuciyarsa kamar ta faso ƙirjinsa. A can kuma ƙasar Agai kuwa duk inda hankalin Gimbiya Nurai yake to fa a tashe yake saboda yawan mafarkin Anwar da take cikin wani mummunan hali. Ga baki ɗaya ta gama fita hayyacinta, yanzu kam abu ya yi ƙamari don kowace ba ta iya fita. Bayin da ke hidima da ita kuwa sun fita shiga tashin hankali don sun san baƙin halin irin na Sarauniya Zara. Alhamdulillahi yau jikin nata da ɗan sauƙi, amma fita ne dai kawai ba za ta iya ba. Laura ta kira wacce ke tsaye a bakin ƙofar ɗakin kamar an dasa ta, ta ce, "Shigo ki haɗa min ruwan wanka." Da farin ciki ta Laure ta shiga ta haɗa mata ruwan wanka mai ɗan karen ƙamshi. Tashi Gimbiya Nuriya ta shiga makewayar ba tare da ɓata lokaci ba sai ga ta ta fito. Zamanta ke da wuya ta fara tari, abu kamar wasa amma sam tari ya ƙi tsayawa har sai da ta faɗo daga kan gadon. A firgice bayinta suka shigo suna tambayar ta abin da ya same ta. Dabara ce ta faɗo wa Laure, cikin sauri ta ɗauko ruwa da niyyar bata, sai dai mai aman jini sosai Gimbiya Nuriya ke yi. Da gudu Laure ta umarci Ladiyo da ta kira Sarauniya Zara. Cikin mintuna 2 sai ga Sarauniya Zara, kana ganinta za ka hango tsoro da tashin hankali a tattare da ita. Tsawa ta yi wa bayin da su ɓace mata, ba ta son ganin su.
Mai magani aka kira, ko da ya zo banda tsawa babu abin da Zara ke masa, jiki na rawa ya ba su magani ya yi tafiyarsa gudun kar tashi ta same shi. Tsawon kwanaki Gimbiya Nuriya tana fama da wannan matsanancin ciwo. Yau tana kwance barci ya yi awon gaba da ita ba tare da ta shirya zuwansa ba. Cikin barcin ta hango Anwar yana mata wannan murmushin nashi mai sanyaya duk wata nahiyar jikinta. Miƙo masa hannu ta babu ɓata lokaci ya riƙo hannuwanta. Faɗawa jikinsa ta yi, fuskarta ɗauke da fara'a ta ce, "Wai sai yaushe za mu yi aure ne?" Shi ɗin ma murmushi yake ya ce, "Nan ba da daɗewa ba." Ruwan da ke gefensa ya dinga ɗiba yana watsa mata. Ita kuwa sai dariya take har da ƙyaƙyatawa. Daidai lokacin ta buɗe ido, tana buɗewa ta ci karo da fuskar Zara tana yayyafa mata ruwan magani cikin wata farar ƙwarya. Wani irin baƙin ciki ta ji mara misaltuwa, don ba tun yau ba ta sha sanar da ita ba ta son wannan abun ba. Amma abu ya gagara, wurge ta yi da ƙwaryar ta ce, "Umma, sai yaushe za a daina min abin da na ce ba na so?" Murmushi Zara ce ta ce, "Haba mana 'yar leleta, menene dan an kawo miki maganin da za ki warke ki dawo kamar Gimbiya Nuriya da na sani 'yata, abin alfahari na?" Murguɗa baki Nuriya ta yi ta ce, "Ni dai ba na so, idan kuma ba a daina ba wallahi sai na kashe kaina kowa ma ya huta." Jikin Zara har kyarma yake, da sauri ta ƙarasa inda ƙwaryar ke. Farfasawa ta yi tana cewa, "A'a, ba za ki kashe kanki ba in dai dan wannan ne, kin ji 'yar lele." Murmushi Gimbiya Nuriya ta yi don ta san abin da ke tayarwa Umma ta hankali kenan. Da gudu Gimbiya Nuriya ta fita, ƙafarta ko takalmi babu, bata tsaya ko ina ba sai cikin lambun shaƙatawarta. Wasa da ruwan da ke cikin lambun ta shiga yi, tana murmushi mai ɗauke da farin ciki. Awanni masu yawa ta kwashe a gurin kafin daga bisani ta nufi gida. Wanka ta yi ta saka kaya masu matuƙar kyau. Dube-dube na shiga yi ko zan hango sarki babba, amma abin mamaki shiru, babu shi babu labarinsa. Wani tunanin na yi, cikin sauri na nufi ɗakin tsafinsa. Aiko ina zuwa na gan shi ya kanannaɗe jikinsa da wani jan ƙyalle, bakinsa ɗauke da wani irin ganye. Hisham kuwa zama ya yi kusa da wannan yarinyar da suka kuɓutar daga hannun azzaluman mutanen nan ya yi ya ce, "Ina ne garinku, menene dalilin su na son ma ɓata miki rayuwa?" Hawaye ne suka shiga zariya a fuskarta ta ce, "Da farko dai suna na Rahama, ni ya ce ga sarkin Lafai mai suna Nura. Na kasance ina son mahaifina sosai. Wani lokacin har yakan yi amfani da hakan yana zolayar mahaifiyata mai suna Iklima. Hakan ya sa na haɗa sunana da na mahaifina ya zamana ana kirana da Gimbiya Rahanur. Cikin jin daɗi muke rayuwarmu, ba mu da wata damuwa. Wata rana ina cikin lambun mahaifina ya aiko a yi kirana, babu ɓata lokaci na amsa kiransa. Tsaye na same sa sai kawai kaiwa da komowa yake, da sauri na ƙarasa gare shi na ce, "Abba na, ka yi kirana?" Fuskarsa cike da damuwa ya ce, "Eh ‘yata Rahanur, ina so ki sani masifa tana kusanto mu, amma ina da tabbacin Allah zai kare mu daga dukkanin sharri." Ni ɗin ma tuni na gama rikicewa na ce, "Abba, ka sanar da ni abin da ke faruwa." Jinjina kai yayi ya ce, "Akwai wani matsafin sarki da ke mulkin ƙasar Agai. Sunansa Babba, yana da mata uku, wacce ya fi so a cikinsu ita ce Zara." Nan da ya bata labarin yadda aka yi sarki Babba ya auri Zara da kuma yadda ya yi barazana ga duk wanda ya sanar da sarki Umar da ke ƙasar Ni'imar Allah. To ɗazu ina zaune sai ga aikensa zuwa gare ni da nufin in aiko masa da ke, yana so ya aure ki, idan kuma na riga da na yi miki miji to na aiko masa da mahaifiyarki. Ware ido ne lokacin da na ji abin da wannan azzalumin sarkin yake so. Cikin dakiya na ce da mahaifina, "Kar ka damu Abba, na amince zan aure shi." Girgiza kai Abba na ya ce, "Duk ku biyun babu wanda zai samu nasara a kanta. Yanzu mahaifiyarki tana ciki tana shiryar muku kaya za ku bar garin nan." To Abba kaifa? Kar ki damu 'yar lele, idan komai ya lafa zan aiko a ɗauke ku a dawo da ku gida. Kuka sosai muka yi lokacin da za mu rabu, da ƙyar aka ɓamɓare ni a jikin mahaifina. Mun yi nisa sosai amma har lokacin kuka nake. Mahaifiyata kuwa har ta gaji da rarrashina, don haka ta bar ni na yi kuka na iya son raina.
Har mun kusa isa garin sai ga waɗannan azzaluman mutanen ba tare da tausayi ba suka raba ni da mahaifiyata. Kuka take tana roƙonsu, amma ina, tana gani suka tafi da ni bayan sun kashe biyu daga cikin dakaran da suka mana rakiya. Kuka take sosai. Dubanta Hisham yayi ya ce, ki yi haƙuri, na yi miki alƙawarin mayar da ke masarautarku, amma sai dai zan haɗa ki da dakare na guda ɗaya ya kai ki can masarautarmu. Idan Allah ya dawo da mu lafiya sai na mayar da ke, kin ji? Kada kai tai ta ce, na gode sosai, Allah ya dawo da ku lafiya. Haka kuwa aka yi, dakare ɗaya ya ɗauki Rahanur ya kai mata masarautarsu. Tashi Hisham ya yi suka ci gaba da tafiya. Ko da Yarima Anwar ya farka, cikin ikon Allah ya ji sauƙin jikinsa, wani irin ƙayatacciyar ƙamshi ya ji ta daki hancinsa. Ɗago kai kawai ya yi don ya san babu ta yanda zai ga ta inda wannan ƙamshin ke fitowa. Gimbiya Naina gyara tsayuwarta ta yi don duk a tunaninta Anwar yana ganinta. Sallama hadimanta ta yi ta ce, barkanka da warhaka jarumi. Yawwa, barka dai, sai dai ni sunana Anwar ba jarumi ba. Nan dai Gimbiya Naina ta shiga yabansa da yi masa kirari iri-iri. Sai da ta gama tsaf sannan ya ce, da farko ina mai godiya ga Allah da ya baki ikon taimaka min. Sannan ina so ki sani ni makaho ne, ma'ana bana gani. Miƙewa Naina ta cikin firgici da nuna rashin yarda da maganarsa ta ce, me kake nufi? Murmushi Anwar ya ce, abin da kunnuwanki suka jiyo miki. Ganin yadda Anwar yake magana cike da izza da nuna isa, hakan ne kawai ya shaida mata lallai wannan mutum na daban ne. Don haka ta buƙaci da Anwar ya bata labarin rayuwarsa. Bai musa mata ba, ya shiga bata labarinsa. Ƙwarai da gaske Gimbiya Naina ta tausaya masa kuma ta ɗauki alƙawarin binsa don ta taimaka masa. Da farko Anwar ƙin amincewa ya, sai da ɗaya da ya tuna da irin halin da yake ciki na rashin gani sai ya amince. Ko da Naina ta ba Sarki Jaj labarin, shi ma tausayawa Anwar ya yi sosai. Ya ba shi haƙuri don bai san cewa shi ɗin ɗan sarki ba ne. Sai dai lokacin da Naina ta sanar da shi tafiyar tasu, sosai ya nuna ɓacin ransa, da ƙyar dai aka samu ya amince. Ko da ranar tafiyar ta so ya zo, guzurai mai tarin yawa aka haɗa su da shi a dai da baradai 10. Godiya sosai Anwar ya yi sannan suka kama hanya. Cikin tafiyar tasu Anwar ke tambayar Gimbiya Naina addinin su, ba tare da wani tunani ba ta ce, bautar wuta muke. Da sauri Anwar ya ja ya tsaya cike da mamaki ya ce, wuta kuma? Na dai san ku ba musulmai ba ne, amma ban ɗauka wuta kuke bautawa ba. Murmushi Naina ce ta ce, menene kuma musulunci? Yanda ake kiran mabiya addini na kenan. Ta ce mishi, to ko za ka shigar da ni? Idan kin amince, sai dai akwai abubuwa da dole sai kin bar su don addini na bai yarda da su ba. Zan amince, amma idan za ka aure ni bayan ka warke. A'a, addini na ba a karɓarsa saboda wani dalili, sai dai idan za ki karɓa saboda Allah shi kenan. To na ji, yaushe zan shiga? Yanzu ko cikin yardar Allah. Nan da nan ya bata kalmar shahada tare da karanto mata sharuɗan zama cikin addini. Tambayar ta Anwar ya yi cike da ƙaguwa ya ce, kin ce daga nan zuwa tsibirin ni ɗin babu nisa, sai gashi tsawon kwana 3 muna tafiya ba mu ƙarasa ba. Murmushi Naina ta yi ta ce, ka yi haƙuri Yarima, akwai abin da na ɓoye maka, sai dai na yi hakan ne don kar ka ce ba za ka taho da ni ba, saboda lallai tsibirin ni ɗin kwai babbar hatsari a shigarsa, kafin ma ka shiga cikin kogon dutsen sai ka wuce abubuwa daban-daban. A fusace Anwar ya ce, rakiyar ta isa daga nan, bana buƙata, kuma ki sani abin da addini ya yi hani da shi har da wannan. Haƙuri Naina ta shiga bashi har da ƙwalla sannan ya amince da sharaɗin kar ta kuma masa ƙarya. Murna sosai Naina ta yi, kuma sai a lokacin ta samu natsuwarta ya dawo daidai. Cikin kwanaki na 5 ne suna cikin tafiya Naina ta dubi Anwar ta ce, daga nan dawakanmu ba za su iya ƙara ko taku ɗaya ba, idan kuma muka tursasa su to fa babu shakka mutuwa za su yi. Mamaki ne ƙarara ya bayyana a fuskar Anwar ya ce, saboda me? Saboda mun iso dajin da tsibirin take cikinta, kuma kafin mu kai ga tsibirin sai mun wuce ta wannan kogin. Cikin kogin akwai wata hatsabibiyar kada wacce take cinye duk wanda ya gangancin shigarta. Yanzu ya zami kenan? Dole sai dai mu yada zango nan zuwa ketowar haske sai mu wuce, lokacin kada tana barci.
Amma fa akwai hatsari sosai a hakan ma, don tana iya farkawa. Murmushi Anwar yayi ya ce, "Kina nufin ketowar alfijir kenan ko?" Ta ce, "Eh." Na ji zancenki, amma da kwai buƙatar mu kashe ta kafin mu bar nan, gudun farkawarta yayin tafiyar a cikin kogin. Ko ya kika gani? Eh, hakan ma shawara ce, ni zan shiga. A'a Naina, ni ya dace na shiga ba ke ba. Har ta buɗe baki da niyyar magana sai ta ji ya ce, "Naina, abin da na fi tsana a rayuwata ita ce jayayya." Sunkuyar da kai ta yi ta ce, "Shi kenan, ka yi haƙuri, dama ni ba fushi na yi ba." Zama suka yi a gurin suna jiran dare ya yi Anwar ya shiga cikin kogin don kashe wannan hatsabibiyar kadar. Sanda dakarar ya isa garin Ni'imar Allah da Gimbiya Rahanur, sosai suka cika da mamaki da al'ajabin wannan abu, wato tsawon shekaru Asabe tana hannun Sarki Babba har ya canza mata suna Zara. Sai dai lokacin da Rahanur ta sanar da su abin da Sarki Babba ya yi wa Zara, dukkansu sun tausaya mata. Cikin fushi Sarki Umar ya sa aka haɗa masa dakara masu yawan gaske don zuwa garin Agai karɓo Asabe, wato Sarauniya Zara, mahaifiyar Gimbiya Nuriya. Lokacin da Fulani ta samu labarin abin da Sarki Umaru ke da shirin yi, cikin sauri ta isa gare shi da lafuzza ta masa masu daɗin sauraro ta samu ta shawo kansa har ya amince sai bayan Allah ya dawo musu da Yarima lafiya sai su fuskanci wannan lamari. Gimbiya Nuriya tuni ta mamance ta yi wani rashin lafiya, don kuwa ta ware tana gudanar da komanta kamar da, don kullum sai sun yi hirar soyayya a mafarki. Hakan ya sa kullum tana cike da farin ciki. Sarki Babba sai da ya kwana 6 cikin ɗakin tsafinsa yana aikin surkullensa. Tun safe yaya wannan jar ƙyallen da ke jikinsa da wannan ganyen da ya saka a baki. Dariyar mugunta ya kece da ita sai da ɗakin ya girgiza ya ce, "Lallai Anwar, ka samu sa'ar shiga gonar Babba, amma ina mai tabbatar maka da ba za ka taɓa fita ba." Ya tsina fuska ya nannaɗe hannuwansa haɗe da rintsa ido na ɗan ya koma wani kasurgumin baƙin kumurci har da fasa kai. Silalewa ya daga ɗakin, bai tsaya ko ina ba sai ɗakin Zara. Lokacin tana zaune duk zufa na ketowa ta fuskarta sakamakon mafarkin da ta yi da wata mata sanye da kayan Fulani a jikinta. Kirarinta take tana cewa, "Asabe, ki dawo gida, kowa yana son ganinki, Baba, Ammi, Yaya Sale da ni kaina." Daidai nan ta farka tana zaune tana nazari, sai ga wannan kasurgumin baƙin kumurcin ya shigo ɗakinta. A firgice ta miƙe, jikinta ga baki ɗaya ya ɗauki rawa tsabar tsoro. Ganin haka ya sa Sarki Babba ya rikiɗe ya dawo daidai. Dariya ya ce, "Ya kika gani?" Nan da kai kawai ta yi ɗan har zuwa lokacin bata gama dawowa daidai ba. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Suya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi. Kuna jin yadda take kayawa a cikin wannan littafi. Yaya maganar su tafiyar Anwar ya za su kasance, kuma me zai faru, za su samu damar kashe kada? Sannan kuma me yasa Babba yake komawa maciji a yanzu? Sannan kuma can batun su Hisham ya suke ciki, za su samu sa'ar haɗuwa da su Anwar? Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya.